زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد.
Wani suna yake amfani da shi?
Wannan rana mai albarka, yau Laraba 22 ga watan Jumadal Ula, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam yau 1438 da 39, ta yi daidai da 7 ga watan biyu kalandar Nasara yau 2018.
Ke barin duba sunan da yake amfani.
Za mu ci gaba da karatu a cikin wani littafi mai albarka, Alwajizu. Babu wanda ke so a ce ya mutu ya shiga wuta. To in kuwa haka ne, kamata ya yi mu ƙoƙari mu gyara halayenmu, mu ƙoƙari mu gyara ibadunmu, mu ƙoƙari mu gyara ainihin mu'amala.
Shi wannan ya tsakiya.
Yayi.
Sai dai kasa. Yake goyi.
Ba ta faɗuwa.
Waje ne?
Wallahi na ɗauka yana gurin.
Na ɗauka yana wallahi.
To malam, wani suna kake amfani da shi? Don mun yi ƙoƙarin na biyu. Sunan da kake amfani da shi a Facebook. Mun yi ƙoƙari mu tagi.
Larabci na rubuta shi. Aka larabci.
Ba
Muhammad Siraj Salafi yake amfani da shi. Muhammad Siraj SI.
SI.
Amma dai da larabci na rubuta shi.
Ok, zai iya wannan.
Ya
Siraj. Wa?
As-Salafi. Amma ina cikin Facebook.
Ok, to bari mu duba shi.
A muna kan bayanin wannan hadisi na Albara ibn Azib da ainihin ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallama, na ainihin tambayoyi da za a yi wa dukkan wani ɗan adam wanda ainihin Allah subhanahu wata'ala ya karɓi ransa. Wannan kuwa tambaya za a yi shi ne ga kowane Daga cikinmu da zarar mutum ya shiga a cikin kabarinsa. Kamar da muka yi bayani, idan mutum ya ga alheri, babu shakka shi ya aikata shi, shi ne ya kai. Idan kuma mutum ya ga sharri, to wannan sharrin babu wanda ya kai masa wannan sharrin a cikin kabari sai shi. Da haka abin da ya kamata ga dukkan wani dan adam, ya yi ƙoƙarin aikata alheri a rayuwarsa, ya yi ƙoƙarin ribantar rayuwarsa a cikin bin Allah, ya yi ƙoƙarin gyara tsakaninsa da makotansa, ya yi ƙoƙarin gyara mu'amalarsa tare da ainihin danginsa, tare da iyayensa, tare da dukkan abokan hulɗawa. Saboda ba don komai ba, saboda akwai ranar da zai zanto mamaci ne shi, ranar da za a manta da shi, ranar za ta Allah ya ji kansa. A ranar da bayin Allah wanda kai mu'amala da su za su rinka cewa Allah ya ji kan wani, Allah ya gafarta masa. Ranar da za a ce wani ai babu shakka ai rashi, babban rashi. Bai ranar da za a ce kai ai mutuwan wani ai gara mutuwarsa da rayuwarsa, ai a rayuwarsa bai da amfani, yanzu mun huta da mutuwan nasa, mutuwan nasa ya sa yanzu mu hankalinmu ya kwanta. To idan ka zanto daga cikin wa'annan, babu shakka an yi hasara. Allah ya tsare mu. Da haka babu shakka, kamar da muka yi bayani, azaban kabari ga hadisi ya tabbatar mana cewa babu shakka tabbas, babu shakka akwai azaban kabari, sa'annan kuma akwai rahama kuma irin ta kabari. Rahama ta kabari wanda mutum ya aikata shi ya gan shi. Azaban kabari idan mutum ya aikata shi kuma, wato ya aikata munanan ayyuka a duniya kuma zai hadu da shi. Allah ya tsare mu daga ainihin azabansa, kuma Allah ba mu iko gyara ainihin munanan ayyukan mu kafin mutuwa mu ta yi. Za mu tashi akan at-ta'aziya. Kamin mai bayani akan at-ta'aziya, za mu dan kawo kisoshi guda biyu wanda ainihin Ibn Abi Duniya ya kawo a cikin littattafansa, wanda yake muna bayani domin tabbatar mana cewa lalle babu shakka akwai azaban kabari, wanda ko kaki ko kaso, ka yarda ko kada ka yarda, babu shakka wanda zai tabbata. Ko dai ka aikata alheri domin ka hadu da rahaman Allah, ko kuma ka aikata sharri domin kuma ka hadu da fushin Ubangiji. Da haka zan kasance Ibn Abi Duniya yana da yawan wato rubuce-rubuce akan abin da ya shafi wato lahira, musamman abin da zai iya faruwa a cikin kabari da kuma abin da ka iya faruwa kuma a lahira, wanda mutum yana ainihin rubuce-rubuce ire-iren wa'annan littattafai domin wato tunatar da al'umma, tunatar da bayin Allah cewa a koda shi ai ƙoƙarin komawa ga Allah. Ɗaya daga cikin abin da za mu fara dangane da ainihin abin da Ibn Abi Duniya ya rawaito daga cikin littafinsa, yake cewa an Amr bin Dinar, an ya rawaito daga ainihin ɗaya daga cikin magabata, Amr bin Dinar, yake cewa kana rajulun min ahli al-madinati lahu ukhtun famatat. Akwai wani mutum daga cikin mutanen Madina, yana da wata 'yar uwa, Allah subhanahu wata'ala ya mata rasuwa. Bayan an je an binne ta, waraja ila ahlihi, sai ya dawo gida wannan mutumin. Bayan ya dawo gida, fa zakara annahu nasiya kisan kana ma'ahu fil qabr, sai ya manta a lokacin da ya tuna ashe lokacin da yake binne 'yar uwan nasa a cikin kabarin akwai wata jaka, ko mu ce a yanzu wallet, yana a cikin ajihunsa irin na wancan lokaci. Wannan jakar ashe lokacin da ya ƙoƙarin binne, wato binne yar uwan nasa, har ta wannan jakar ta fita daga jihun ta fada cikin kabarin. Bayan ya dawo kenan sai ya tuna da wannan ainihin jakar. Fasta'ana bi rajulin min ashabihi, Sai ya nemi taimakon wani mutum daga cikin abokansa, sai ya ce da ainihin abokin nasa, ka taimaka min ka raka ni mu je makabarta domin ainihin wato na tone kabarin ‘yar uwata. A lokacin da nake binne ta, wani jaka da nake amfani da shi, akwai wasu abubuwan da nake da su masu muhimmanci a cikin wannan jakar. Don haka mu je, in ya so ka raka ni na je na cire wannan jakar. Ya ce fa'atayal kabra, sai fa'atainal kabra, sai muka je muka ainihin wannan kabarin makabartar. Fa na bashi a saman lokacin a cikin kasa kenan lokacin da ake tona kabarin. Fa kana lirrajuli, sai ya ce wa abokin tafiyan nasa, abokin nasa da ya je raka shi din, sai ya ce da shi, tanaha, kadan masa baya, kadan ja da baya, kadan ja da baya kadan, hatta anzura ila hali ukhti, na tona kabarin na kai inda ‘yar uwantawa take don na ga wace hali take ciki, halin rahama ko kuma halin azaba. Wannan ainihin abokin nasa daga cikin abubuwan misali irin katakwaye ko abin da aka toshe wani lat kabarin da shi, sai ya dage shi. Dagewarsa ke da wuya, fa'izal kaburu ya shta'ilu naran, sai ga ainihin ita wannan kabarin ya kama da wuta, ya samu ya daga ainihin wato abin da aka rufe ‘yar uwan nasa da shi, sai ga kabarin ya kama da wuta, yana ainihin kuna, yana ainihin wato kona ainihin wato azabtar da ainihin ‘yar uwan nasa. Yake cewa faraddahu wa sawwal kabra, sai ya sake ainihin maida ainihin ƙasar, sai ya daidaita kabarin ya rufe ta da kyau. Waraja ila ummihi, sai ya dawo wurin mahaifiyansa. Ya wannan abin ya yi matuƙar bashi tsoro. Fasa'alaha an hali ukhtihi, sai ya tambayi mahaifiyar nasa cewa menene halin ‘yar uwata, wani halaye da take da shi, mai wani laifi take aikatawa. Fakalat, sai mahaifiyata ta ce, kanat tu'akhiru sala, laifin ‘yar uwarka ba ta sallah akan lokaci, tana jinkirta sallah, sai lokacin da ta ga dama take sallah, tana jinkirta sallah. Wala tusalli, ba ta sallah, da ka ba ta sallah akan lokacin da ake son ta yi sallah ne, ganin damanta take yi, in ta ga dama ta yi, in ma za ta yi, ba za ta yi sallar akan lokaci ba. Fi ma azunnu, wannan a cikin abin da na sani kenan dangane da ta ainihin cewa wannan shine laifin ‘yar uwan naka. Wannan daga cikin abin da Ibn Abi Dunya ya rawaito daga cikin littafinsa kenan, yake ba da labari na irin azaba da wata ta shiga a ciki saboda ainihin rashin yin sallah akan lokaci. Wannan kuma ba wai zance ne da ake baka labari cewa wata kila wata ran zaka ga wannan ba, a'a, an gani ne kuma ake ba da labarin shi. Dukkan dan adam da baya sallah ko kuma baya sallan kuma akan lokaci yake wasanni da sallah, namiji ne ko mace, to babu shakka wannan bawa wannan mutum a cikin kabarinsa dole ne za a zautar da shi, zai haɗu da fushin Ubangiji. Daka wannan ra'ayul aini ne, ganin ido ne wanda ido ya gane masa na azaban da ake yi wa ‘yar uwansa. Dalilin kuwar wannan azaba na rashin yin sallah ne kuma akan lokaci. Jama'a, ba wai ba ta sallan gaba ɗaya ba, sallan ne ba a yi akan lokaci. Ina wanda ya maida sana'arsa ta fi masa sallah, ina da rayuwarsa duk abin da shi zai samu, in dai zai samu ya rasa sallah ba matsala ba ne. To akwai azaba ta kabari ga wanda ainihin allazina hum an salatihim sahun. Ka daina wasa da ainihin sallah, mu daina wasanni da sallah, mu yi ƙoƙari mu kasance daga cikin waɗanda suka yi sallah akan lokaci.
Wato ire-iren wa'annan ana fara wa mutane, amma sai ka iske kamar ba a dokan wannan abin da muhimmanci. Babu shakka wannan nadama ce, babu shakka wannan hasara ce wacce ainihin wato da duk wani dan adam da ke wasa da ibada zai iya fuskantar sa a lahira. Kisa ta biyu, kisoshi suna da yawa, amma guda biyu ne kawai zan kawo, amma suna da yawa a nan. Na biyu, ya sake ainihin wato Ibn Rajab Alhambali shi ma ya rawaito daga ainihin da shi da wasu malamai wanda suka rawaito akan cewa anna jama'atan min tabi'ina, wasu taron jama'a na tabi'ai, kharaju li ziyarati Abi Sinan. Jama'a ne suka fito wani daga cikin wato ainihin wato magabata wanda ake kira shi Abi Sinan. Suka fita, jama'a suka fita zuwa ainihin ziyartarsa, wato masa ainihin ta'aziyya. Falamma dakalu alaihi, inji Ibn Rajab, lokacin da wa'annan jama'a din gabaki da suka shiga a wurinsa, wajalasu indahu, suka zauna inda yake, kala sai ya ce, kumu bina nazuru jaran lana mata akhu, ku tashi mu je mu ainihin ziyara, mu kai ziyara ga wani makocinmu wanda dan uwansa ya rasu, Allah ya kabi ran dan uwan nasa, mu je mu kai masa ziyara, mu yi masa ta'aziyya, na yi masa, mu yi masa ziyara, wa nu'azzihi fihi, wannan ziyara idan mu yi masa sannan kuma mu yi masa ta'aziyya. Kala Muhammad bin Yusuf Al-Faryabi, Muhammad bin Yusuf sai ya ce, fa qumna ma'ahu, sai muka tashi tare da shi, wa dakhalna ala zalika rajul, muka shiga inda wannan mutum yake. Fa wajadnahu kathiran buka wal jaza ala akhihi, muka same shi yana kuka, kukan kuma mai yawa, da kuma ga cikin ya riga fita hayyacinsa, a firgice yake, ga a firgice yake wannan mutum. Mafaja'alna nu'azihi wa naslihi, muka je muka same shi, muka kasance muka ainihin muna masa taziya, muna ainihin fada masa kalmomi da za a wato zai dadanta masa rai, wanda ainihin zai sa ya daina wannan kukan nasa, wanda zai sa ya mai da lamarin zuwa ga ainihin Ubangiji mahalicinsa. Wa huwa la yaqbalu tasliya wala aza, kukan da yake yin ta'aziyan da muke yi masa gabaki ɗaya baya karbanta, bai ma san cewa muna yi ba. Kwantar masa da hankalin da muke yi baki ɗaya bai ma san ana yi ba, kuka kawai yake yi, ya riga ya ainihin ya a firgice yake. Da haka ana masa taziya ma shi baya ganin kamar ma bai san an taziya ana masa taziya ba. Kwantar masa da hankalin da ake yi gabaki ne kamar ma ba a masa, kamar ma bai san ma wasu jama'a suna na wurin ba. Suka ce wa huwa la yaqbalu tasliya wala aza. Fa qulna lahu, sai muka ce da shi, ama ta'lamu anna al-mauta sabilun la budda min, shin ya kai bawan Allah, ashe ba kasancewa mutuwa tafarki ne ga dukkan wani dan adam wanda babu makawa sai kowa ya bi wannan hanyar, sai kowa ya bi kan wannan hanya? Qala bala, ya ce haka abin yake, abin da kuka fada ne haka ne, mutuwa kowa zai mutu. Walakin abki ala ma asbaha wa amsa fihi akhi min al'azab, ni ba mutuwan ce nake kuka ba, ba ita ce matsala ba, na san za a yi mutuwa, amma ina kuka ne akan abin da dan uwa na ya waye gari har kuma yayi dare ina kan azab, ana azabta da shi. Dan uwan nawa 24 hours azaba ake masa. Ni kukan da nake yi, azabar da ake masa shine ainihin wato kuka.